Alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ina bin karatu ne na baya da ake a Islamiyya, abin da Annabi yake wa iyalin shi da wannan. Sannan a nan nake zaƙulowa na yi yabo. Sannan kuma bayan na gama, in kai wa mahaifina ya duba mun. Sannan
Shine babban malamin farko. To sai waye na biyu?
Mahaifiyata.
Allahu akbar. Sai waye na uku?
Kuma dai
Mai karɓa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Shine ai.
Ita ta je ai ta je kat.
Ai shine nace nace waye mai karɓa?
Aka wa Abba ya duba. Ai an gama komai.
Sallallahu alaihi wasallam. Ga waɗanda suka riske mu a daidai wannan lokaci, muna gabatar da shirin Dausayin Yaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda muka saba kawo muku shi dukkan ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Mukan shafe kimanin awa guda cir muna yin tunani da zaƙulo abubuwa na zahiri da na baɗini waɗanda suka shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai sauraro na san zaka ce to menene muke faɗa na zahiri? Wannan abin muna faɗa na zahiri ne gamu, na baɗinin kuma zuciyarka ce za ta kawo maka shi, dan ba mu za mu kawo maka shi ba. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yanzu za mu ƙara komawa ga ita Afiya da Zainab domin jin kasida ta gaba kafin mu zo ga masu sauraro. Ina sani na tsallake ban tambaye ki yawan kasidu ba. Ina sani za mu zo wannan babu, tunda na ga Sharifi a bayana ya tasa ni.
Kuma da ya tashi wayo, kasida sai ya ba da guda biyu.
Ba kai da ita ba.
Na'am, kace?
Da ya tashi wayo sai ya ba da kasida biyu.
Ya ba da biyu. Da bi kawai aka ba mu?
A'a, guda biyar ne duka yanzu a gurin.
Ba shi da ita ba.
Guda biyar ne duka yanzu a gurin.
Aikin Sharu ya kawo ta, ya kawo ta.
Kai malam, ka ji wannan waƙar, ka saurare ta sosai.
Masha Allah. In dai baka gaya mana dai mun zo mun ci mun ci mun ƙara ci a gidan manzon Allah ba.
An Ga aibi na an to da shi na bikin ya.
Shikenan ma.
Rana ita yau.
Shikenan.
Rana sati ran Asabar ko?
Sai a
Yau to gashi na to da aibi na, shi yasa aka to da ita waccan. Ambulance.
Ina ambulance ɗin nan? Ai ko za mu yi jingil ma rana ita ne ko?
Kamu rana ita yau.
Dinga sa shi. Na?
Ya kamata ka ba mu gudunmawa.
Ai, ya zama wajibi. Mutum da gidansu.
Ai shine gidan. Ai Baba Sharu shine gidan. Kama kara.
Amin.
Ga mutum ne kan.
Kaga tambarin Madinan ku aka yi.
Ga mutum ne.
Kai
Kaga wanda ya kiɗan waƙar.
Kai Kai yaushe ne bikin ka kai kuma?
Shi ya kiɗan waƙar nan.
Wani satin.
Ya to. A sai
Wannan Juma'a ta mai zuwa.
A Juma'a mai zuwa ne?
Eh, amma akwai maulidi da za a yi ran Talata, zan dan rubuta ne.
A in mun je can kaza da kai da Zainab ne ai.
An rubuta.
Sai ku mana bayani. Wannan dai ni zan faɗa a nan. Yawwa, wancan sai ka ba wa Zainab sai ta faɗa.
Sai wallahi ai Za a yi wannan.
Kuma Bauchi za a tafi. Ko an dawo da shi kusa?
Ai yake
An dawo da shi ne?
Za mu fara da wannan.
Bauchin za a tafi.
A ai taron a nan za a yi.
A oke, to ai ina ce Bauchi, ni dai na san kana zuwa Bauchi.
Kuma yana ka shiga cikin bidiyon.
Nan wakilai kawai za a tura. Ko kai ma kana nan ne?
Yana nan.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Da wannan za a tura mana wannan.
Malam Aminu ne yake kan
Hannunka yana rawa kana kallo. Kai baka san illar wannan abun ba ne?
Duniya ce kuma live ne.
Wallahi live muke yi.
Ai.
Duniya ke kallon mu, za a ce mana mun zama wasu iri. Bari in yawa masu sauraro haka su gani.
Baya fitowa sosai.
Eh, a ai dama hakan za mu faɗa. Subhanallah.
Sallallahu alaihi wasallam. A sake mu koma. Dan shi aka yi mu Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shiri.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na kana rintsa idanu. Ka dai ji wannan yabo.
Wallahi shukran.
Shukran.
Wato ba abu mai daɗi sharu irin a yi abu akan mahallinsa.
Gaskiya.
Wato wannan kasidar an yi ta irin yadda ya kamata, irin yadda masu faɗa suke so a yi kasida.
To haka aka yi ta.
Yi wallahi.
Madalla.
An yi abubuwan da kake ta faɗa da kai da ciki da waye, komai an biyo shi dalla dalla, ba tsallake, daga wannan sai wannan, daga wannan ana gama. An yi sana'i ga Allah, an yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, an faɗa yabo. Kuma madarar yaban ake yi, ba kuma abin da aka faɗa a ciki wanda zaka ce ba haka ba. To kaga irin wannan shi yasa kullum muke ƙara jan hankali. Yanzu idan kowa irin wannan yaban yake yi tsaftatacce kamar haka, baka da buƙata ta sai ka ji wani mai mutum yake yi.
Gaskiya ne.
Eh, amma me yasa sharu in aka kawo, na ga sati biyu ma da ya wuce.
Shekaran jama'a biyu aka kawo muka ce a'a ban da su.
Na eh, ai shine to na shekaran jiya ma na yi cewa nake ji wannan cewa kake ajiye ta, ashe ka ji.
Ai na ji ai haba.
To ka gani, amma yanzu wannan wanda i wannan kasidar i baka ka ji muryarsa sai ya ce maka ga wata, wallahi baka ko a nan gun zaka sai ka san ba matsala.
Ai sosai ma kuwa.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi. Masu sauraro, lokaci kaɗan ya rage mu baku nambar da za ku kira mu, kuma wato muryar da kuka ji ɗazu ta gabatar akwai wani babban saƙo don kowa sai ya buɗe kunnuwansa. Yawwa, akwai babban saƙo yana nan tafi insha Allah ta'ala. Bari in dawo gare ki kafin mu koma gun sai da Fadima ita ma mu sake toba gare ta. Akwai abin da mawaƙa ko kuma mu ce ku kuke faɗa, malamanmu kuma suke gaya mana, littattafai na ƙasidu ana bi ana karantawa, akan ɗauko wasu abubuwan daga ciki, kuma akwai wasu waƙoƙi irin na mutanen da waɗanda za a ce a ɗan ji su amma ba su ɗin za ba, akwai abin da ake so a ɗauka. Sannan akwai kuma waƙoƙi irin namu na ya wasu magabatanmu a wayan 'yan lokuta irin su Shata, su Ɗan Ƙwairo, su ma akwai wasu waƙoƙin da ake ji domin a ɗan tsakuri wani abu. Shin kina irin waɗannan jijiyan waƙoƙin daban-daban don ƙara wa kanki ilimi?
Gaskiya.
No.
Ina sauraron Umar Abdulaziz Baban Fadar Bege.
Masha Allah.
To ina sauraron shi sosai saboda ina dan samun ƙaruwar wasu abubuwa daga gare shi.
Masha Allah. To kamar yanzu misali kin taɓa samun wani giɓi, abin da yasa nace giɓi ko kamar misali wannan takardar ki rubuta yabanki kina ganin kin gama shi tsaf, sai kika ɗauka kika kai malamin, kina kai malam kawai sai ɗau biro ja, ba fa baƙi ba ma ke kin yi da bulu ba baƙi ba, ja sai haka ce ya soke nan, ya sa X a nan, ya sa Yawa duk ya jajja ya miki kata kata da takardar nan.
Ja layi a can.
Kin taɓa samun irin haka?
Eh to idan dai na kai gaskiya ba dai a taɓa min wannan makin da biro ba gaskiya.
Sai da yaya?
Za a ɗan yi min dai a ce da ki ce kaza to da kaza kika ce.
Wato an miki alkunya saboda ta manzon Allah kike yi. Kin ga ko ni inda ni guri na kike zo ni ai jan biron zan sa. Kawai in ce a'a nan bai kamata ba. Amma da yake suna so su ƙarfafa miki gwiwa malaman, sai a ce miki to nan kamata yake sa kaza ki sa kaza. To yanzu za mu so ki rera mana yabo da bakin ki da karan kanki, ki zaɓi kasidarki da kika ga tayi sai ki rera mana muji. Da na san masu sauraro ma za a zo wannan babu. Dan na ga zai kina fita ma na san me yiwa Zainab ita ma ta ce dan duba mu wannan, dan kinga tana dago mana takarda. Na muna ji.
Kucewar ruhi ga masu shi suna neman shi, ai ba kusancin da ya kai irin na manzan Allah. Zuciya ta ki nutsu ki kama manzan Allah. To kai kuma jasadi idan za ka motsa jimla ka ringa motsawa da ƙaunar ma'aikin Allah.
To fa masu sauraro kun dai ji kuma kun ji muryarta. Bari mu koma ga Fadima. Waƙoƙin da mu kuma ce mata da ake kiran da sai da Zainab, kin ji wato ita ƴar sha'irai Sai da Fadima ga ta tazo kuma wato sai ta yi wayo, sai duka sha'iran sai da aka taru aka tsiye ta gaba da ta abin da ta sai suka laƙaɗa mata ƴar sha'irai.
Eh to ai kaga haka ne, tunda na ji ta ce mahaifiyarta tana
Gaskiya ne.
To kaga ko ai ta zama ƴar sha'irai.
Gaskiya ne.
Kuma ba mamaki ita ma ta haifi sha'ira.
Masha Allah.
Sha'iri kaga ɗan sai a ce jikan sha'irai ɗan sha'irai.
Subhanallah.
Gaskiya ne Zainab. To kin ji fa.
Ai ka san akwai balaga. Zainab ai a Hausa take balaga ita.
Masha
Kaji har ta tafi wani abu. Kuma da aka ce sha'irai din. Ai ƙarin daɗin daɗawa ni yanzu kaga sai ta ƙare ni wani abu, ni abin da kawai na tafi. Duk da a bayanin da aka yi ba kowa zai fuskanta ba. Yar malam kullun kullun ce. To saboda haka shi kuma alkunyarsa ga sha'irai ai ba zai ce yarsa ba. Sai ya ce yar sha'irai ce. Saboda haka da ya ce yar sha'irai kaga duk sha'iri uba ne a gurin ta kenan.
Gaskiya ne.
Eh, bayan kuma mun ce haka mu kuma saboda darajar sunanta mu kuma sai mu ce da hadimai ne a gurinta. A to ai me wannan sunan yadda muke girmama girman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Haka muke wallahi sharu sai da aka yi ta fama da ni akan sa sunan nan. Matata ba yadda zan mata ne, ni ba na so din a sa. Amma da na sa sai na yi wata kinaya, to amma kasan sunan da uwa take kira. Fadima take ce mata dole haka ake faɗa, amma ni kuma ba na so a ce haka. Amma na haƙura dole.
To ya za ka yi?
Eh, saboda yadda zamanin yake.
Kai dai bari.
Wallahi.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Fadima in dawo gare ki. Yanzu kin je da yar uwarki ce mana kasida kai tsaye, to ke ma zaɓo mana guda ɗaya. Ke ma ki rangaɗa mana ita kai tsaye masu sauraro suna ji.
Ya Abul Fadima manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da farko na sa sunan Allah zan yo yabon manzan Allah. Ya Rabbi ƙara mini fatayi in ta yin yabon manzan Allah. Ya Rabbi dubbai na salati ƙara agun manzan Allah. Ali har da sahabbansa har da matan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Masu sauraro kun dai ji wa'annan iyayen mata yadda suka gabatar da wa'annan kasidu nasu. To wannan fa wani ƙalubale ne ga masu sauraron wasu abubuwa ba na yaba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman ma mata a gidaddaji. Ya kamata ku yi ƙoƙari ko da kun yi baiti 1000 to ku roki Allah ya sa guda ɗaya Allah ya karɓe shi, maza Allah ya farin ciki da shi. Ya kamata idan an ji to burin mu a zana a yi, idan an yi kuma amfani da abin da aka ji. Dan yanzu matan a gida da kuma 'yan matan an je islamiyya musamman sai a dako a yadda jaka, ba za a ɗauke ta a duba ba, kuma ba za a duba wasu littattafan da ya dace ba. To kun ga wa'annan dai karatu shi ya kai su wannan matsayi, kuma na tabbatar kuna cike da maganganu da tambayoyi, amma duka abin da za ku tambaya don Allah a tambayi abin da muka yi a cikinsa. Sannan za ku iya kallon mu kuma a shafinmu na Dausayin Yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsaye a shafinmu na Facebook. Za ku iya ganin mu kai tsaye muna gabatar da wannan shiri, ko yanzu kai satin za ka gan mu muna yi, ta nan ma za ku iya rubuta saƙonan ku. Babu shiri.
Na.
Ka ji wa'annan iyaye namu mata guda biyu.
Alhamdulillah.
Ya kamata mu ba masu sauraro dama don kan mu cinye lokacin, kaga ba shi da yawa.
Na. Gaskiya ne.
To lamba za ka ba mu ko Sunusi Piano, duk na gan ku da yanzu ga ku akan layi.
Duk wacce ka nema to ina ga masu nusan har ya fara.
Awo, to shikenan ga Zainab.
Amma wato sharu.
To masha Allah, na ce kin ga Sunusi ya faɗa mana cewa sati mai zuwa ango ne. Da ni ba zan faɗa ba.
Eh, yanzu nan suka gama turzawa da abiya.
To fa.
Amma dai ni ban ce komai ba. Ba wai dan ba abin da zan ce ba.
Eh.
Wani lokacin aka ce wa shiru ma amsa.
Shikenan.
Shi yasa na shiru.
Shi sa kike to ni sai jiya ma yake gaya min wai sati wai saura kwana 8.
Daɗin daɗawa kuma har da maulidin shi zai haɗa a lokacin.
Iye.
To amma ba Ba alkunya yi muku ba kuwa.
Shagali. A ina magana alkunya irin wannan janibin.
Wai ya ɗan To yanzu ai gashi.
Ai ka faɗa da wuri. Saboda masu sauraro ma.
To gaskiya ne.
Sai a tara.
Gaskiya ne.
To a ba mu nambar wayar mu ji.
To lambar wayar da za a same mu a kanta ita ce 081 3 1 1 6 081
To. Kai ba
Ka ba da wannan Baba Suri.
46 90 72.
Yawwa, yanda kai kana ci mana lokaci, ka gaya masu sauraro yanda za su iya. Lambobin nan guda biyu ne muke da su.
40 46 90 72.
Madalla, ɗaya kenan. Babu siri, faɗi ɗayan.
080 92 36 77 76.
Masha Allah. To wa'annan su ne lambobin da za ku kirawo ku ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri namu na Dausayin Yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ina ta so in yi ɗan wata magana.
An fara kira.
Na'am, to ai sun riga ka ai.
Wato to kira To shi kenan.
Masu sauraro.
Bismillah.
To wa alaikum amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah. Masha Allah.
Ina matuƙar farin ciki da waɗannan bayan Allah ko in ce manyan sayyadai da suka kawo ziyara yau.
Masha Allah. Na'am.
To Allah Ubangiji ya ƙara musu basira, ya ƙara buɗi.
Amin.
Amin.
Mu kuma Allah ya kashe mu da soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya daɗa mana ita zahiri wacce babu angusha a ciki.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah, na ji daɗi sosai da sosai.
To alhamdulillah.
Wannan shi ne kira na na farko a wannan shiri da kuma wannan gidan rediyo.
To muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
Da su gida lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Masha Allah.
Amin amin. To kaji. Sai ya dai guda biyu kun fara shan ruwan addu'o'i, dama na riga na san tunda aka fara aka kira. Sunusi, kai kuma ɗaga mana nan mu ji guda ɗaya. Ai layi ne kaga nan karaukiya ake ni ba san wanne ne zai shigo ba ma.
Wani ya shigo, wani ya tura wani ba.
To. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A to. Na'am.
Gudunmawa ta kenan, ku tashi lafiya.
To muna godiya. Masha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare?
Kuna tare da Malam Gambo baban Amira da Khadija.
To masha Allah.
Wannan baiwar Allah, Allah ƙara mata hazaka.
Amin ya Allah.
Allah ƙara mata hazaka.
Amin.
Allah ƙara mata hazaka, muna tare da ku tunda aka fara shirin.
To alhamdulillah, muna godiya.
Allah ƙara muna addu'a, Allah ƙara mata hazaka.
Ba wata Amin ya Allah. Duk da kai wannan addu'a, ba wata shawara da zaka dan ba su tunda mata ne ba kamar maza ne da suke faman kullun akan yabo ba, su kasan sai sun samu dama?
Wallahi mun ji daɗi irin wannan yara da suke tasowa wajen yabon manzon Allah, muna farin ciki.
Alhamdulillah.
Yawwa, to Allah ta ku lafiya.
Amin, muna godiya, alhamdulillah. To kaji fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Na'am, suna na da Nazifi daga Ɗanbatta.
To malam, ya haƙurin mu kuma?
Na'am, alhamdulillah, a yanzu haka ma ana gabatar da jana'izar wani marigayi.
Na'am.
Kuma masoyin annabi, muna fata masoya annabi za su sa shi a addu'a. Domin mu sha'irin Ɗanbatta ya ba mu gudunmawa sosai.
Alhamdulillah.
Da fatan Allah ya haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zifi nasibi daga Ɗanbatta.
To muna godiya, Allah gafarta masa, dama mun yi
A farkon shiri Sharu ya yi masa addu'a, duk kuma ana ta addu'a alheri, Allah ya jaddada masa rahama.
Ya Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To sai kin dan yi nesa da akwatin rediyon ki.
Ina muku fatan alkhairi.
To masha Allah, ga ki ga ƴan uwanki mata, iyayenmu mata kuma sayyadanmu, me zaki ce game da su guda biyu?
Gaskiya sun matuƙar burge ni, sai na ji ina ma ni ne, ina musu fatan alkhairi da fatan za su koma gida lafiya.
To Allah mai da su gida lafiya, mun gode sosai.
Salamu alaikum. To mun rasa wannan layi. Salamu alaikum.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Abubuwan nasu ne wato sai ka ga duk kiran yana ta fama ɓallo a karasa ma.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum Salam.
To, da wa muke tare?
Kuna tare da Amina Hausawa.
To, masha Allah, ga ka dausan yaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah, muna yi wa manyan bakinmu barka da zuwa dausayin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, muna godiya.
Tambaya ta ni guda ɗaya ce ga sha'iranmu.
To, masha Allah.
Mun ji an yi wa Sayyida Fatima kasida, an yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kasida.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To muna sauraro mu ji kasidar sun yi wa Madina kasida.
Masha Allah.
Madina.
Lalle ka je kanshin Madina, Allah kai mu gaba ɗaya.
Amin amin, to Allah mai da manyan bakin mu gida lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Masha Allah.
Amin ya Allah, muna godiya. Alhamdulillah. Suna nan, na san kuna shirin rera ko? Masha Allah. Wa alaiki salam.
Rahmatullah.
To ni dai ina yi wa manyan baki fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya ƙara kusanci.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Mun gode. To masu sauraro, bari in gaya mana dan na san. To wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da yake.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Suna tare da Ibrahim Adamu Turaki daga unguwar Bamfai.
To masha Allah, Adamu Turaki, ga ka dausan yaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kai, ni ba abin da zan ce sai dai ce Allah Ubangiji ya ƙara basira, saboda tun da ban tare ku tun da sai yanzu ne ma na kama da tukuna magana.
To alhamdulillah, muna godiya.
Ina musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya ƙara dafawa.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Amin yawa, sai anjima.
To masha Allah. To abinda dama nake son sanar da masu sauraro shine wato ita Fadima, Sayyada Fadima, wato
Ya sha'ira.
ya sha'irai. Fadima Umar kullum kullum. Idan Allah ya kai mu ita ma sati mai zuwa. Ita ma za ta shiga daga ciki, in ji Malam Bahaushe, za a yi mata aure.
Masha Allah.
Dan ba za mu ce ita za ta ɗaura ba, za a yi mata aure. Kuma da angonta mai sunan shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammad Hatimuddin Mukhtar. Kaki. Wato sunan wato malam. Lahadi ne fa 12 ga wata. Kai sunu yaushe ne naka?
Ranar Juma'a.
Ya to kaga in muka je nata ranar Juma'a, kai kuma naka ran Lahadi.
Nawa ranar Juma'a, naka ranar Lahadi.
Au, naka za mu fara yi wato au. Kai ya kake kokar wato kana sa a fara yi ko da wuri wuri?
Nasaran Juma'a.
Ai muna kwaɗayin ranar ne saboda ranar Juma'ar kaga ranar ana gabatar da shirin Dausayin Yabo, kuma ana gabatar da murnar biki kenan ko?
Masha Allah, kuma muna hutawa kwana ɗaya.
Kuma ya tafi ya share wa Fadima hanya.
Eh, shi ka share mata hanya.
Ka zama zagi kenan.
Shikenan dama yi ba kaga daga nan kwana ɗaya muka huta sai mu tafi kuma na Fadima.
Kuma kaga dama gami da akwai dama bikin zai kasance gami da munasaba ta maulidi da ta biki ko?
Insha Allah.
Wanda za a yi shi ta ranar Talata.
Na'am.
Wannan Talata kenan mai zuwa. A gurin a Hausawa Sabon Titi, layin Baban Yara.
Kai ka ce za mu karya kashi.
Gidan su Sunusi Piano.
A
Masha Allah.
Za a fara ma maulidin ƙarfe 4 na yamma.
Madalla.
Har zuwa ƙarfe 6 na asuba.
Kai?
Allah ya kai.
To amma Sunusi, Ka san fa ni idan na zo ba zan cika shi ba.
A ci a goma kenan.
Eh, ai dama akwai lokacin kuma da aka ware muku.
Yawwa.
Manya-manyan malamanmu da manya-manyan
Idan kuma na zo kafin lokacin fa zan in yi riga malam masallaci in zo in ci ta tsutse ɗin nan.
Eh, to ai, amma duk wanda zai ci tatsotsi a ka'idar maulidin sai ya yabi Annabi
Sallallahu alaihi wa sallam, ka ce ɗauko kundi na kenan.
Kuma Kajin da zaka ba wa sharu, kar ka bashi na Hausa, na gidan gona zaka bashi, sai ya ci, kar ka bashi kashi, bashi da haƙorin cin kashi.
Sha'irai. Ka ji ba wai ba zai ci ba.
Yawwa.
Masu sauraro, za a ɗaura auren Fadima ne cikin yardar Allah da lamuncewarsa da dafawa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a masallacin Juma'a na Khalifa Ishaq Rabi, wato wanda yake can ce ɗayar 'yan gurasa Jakara, a can za a ɗaura auren. Sai da Zainab, kin ji ga ta yi mana yabo, ashe wannan yabon da ta zo te mana dama kawai wani flashin te mana. Yi flashin te mana, gashi kuma 'yan sha'irai za ta gudu.
Ai A ai bata gudu ba.
Yawwa.
Ko da a cikin gidanta za ta iya rubuta abinta ta rera ma wa kanta ko mai gidanta su yi nishaɗi su yaba Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan haka kuma waƙoƙin da ta yi a baya za a ci gaba da amfani da su Ka san yabon Annabi kullum sabo ne, idan aka saka sai a ji tamkar jiya ta je ta yi shi ko ɗazu da safe.
Daɗin daɗawa akwai mata sha'irai.
To kaga za mu iya cewa tana nan cikin halarar.
Kuma akwai mata masu aure da suke gida.
Kin ji shi wai Gaddafi gashi wanda yake sada mu da masu sauraro a yanar gizo yana ce akwai mata masu aure da suke yabo, su ma za mu gayyato su, za su zo.
Don wacce aka yi niyyar ta zo ma Fatima.
Yan biyu ko?
Da su yan biyu da su Fati su Murja su suna nan da yawa ne.
Masu sauraro, ina so ku gane wani abu guda ɗaya. Janibin manzon Allah babu wasa a cikinsa. Dan na san wani zuciyarsa ta dankara da nake cewa sayyada. To wallahi sai mun ce sayyada Fadima. Ko ‘yarka ka sa wa Fadima sai mun kira ta sayyada. Ko Zainab ce ga ta a gaban ba za mu kira ta ganda keke haka ba. Wallahi sai mun ce mata sayyada. Manzon Allah yana da ‘ya sayyada, yana da mata biyu. Duk Zainab. Saboda haka sai mun kira.
Akwai matarsa, akwai 'yarsa.
Sannan suna Abdullahi ba za mu kira shi aka ba sai mun ce masa sayyadi. Ba za mu kira shi haka kai tsaye ba. Yau idan baka ji kunyar manzon Allah ba, za ka ji kunya. Ka ji kunyar Allah, amma manzon Allah kunyarsa ita ce mafi haƙƙo a tare da kai. Wannan na faɗa ne ga iyayenmu fa. Ba kawai sunan babanta sunan kakanta wane ba ku ɗauko sunan ku sa. Ku tuno yaya mai sunan yake sai ku sa ma 'ya'yan. Manzon Allah sunansa kaza mun sa wane, eh shi ma wane sunansa kaza. To sai ku roki Allah, dama ma me suna yana tasiri.
Sosai. Haka manzon Allah ya faɗa.
Shikenan sai ya miƙe.
Ku dinga sawa ƴaƴayenku kyawawan sunaye saboda suna yana tasiri akan ɗan adam. Haka manzon Allah ya faɗa. To Sharu, ko ma su Abubakar ai ba za mu ce Abubakar ɗan kai tsaye ba ko?
Eh to haka ne tunda faɗakarwa muke, ai ka sa na kace.
Eh, ana sani ai baka ga na matsa ba, na ga ka waiwayo da zafi ka kalle.
Eh, mana, to ai dole.
Wato nake a gane. Sai na ji ka ce sunan shugaba, sunan Sayyida Zainab da Sayyida Nana Fatima. Shine ne maza kar a tashi wani ya ce iya nan ka faɗa. Shine ce ko shi Khulafa'ur Rashidin da sauran sahabban manzon Allah. Duk ba wanda zamu faɗa kai tsaye.
Wallahi ba za Ƙwarai ma kuwa.
Sai mun raba masa girman nan. Saboda me? Saboda zamansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gudunmawar da suka yi. Ba dan su ba da yanzu addinin ba haka yake ba.
Wallahi tallahi.
Idan ma mun samu, Allah ya saka musu da alheri.
Amin. To amarya sai da Fadima, in dawo gare ki kafin mu karkare. Me ya kamata ki tura wa masu sauraro ya zauna a cikin zukatansu? Dan gashi dan kwana kaɗan zaki angwance.
Akwai fa maulidi.
Kuma na ji ita sai da Zainab.